Ƙaddamar da ƙungiyar International Youth Development Forum for Peace Building and Empowerment Foundation haɗin gwiwa da Hijra H8 Foundation for the Less Privileged. Taron dai ya gudana ne a ɗakin babban taro na Arewa House Kaduna, ƙarƙashin jagorancin Ambasada Hajiya Maryam Abubakar Sardauna. Taron ya samu halartar manyan baƙi da masu ruwa da tsaki a ko'ina a faɗin duniya, inda ake ganin wannan sauyi zai haifar da ɗa mai ma'ana a cikin al'umma. An gudanar da jawabai daban-daban daga manyan baƙin da suka halarci wannan taron.
Muna a ƙarfafa wannan gidauniya da ƙaramin kuɗi wanda bai wuce a siya wa marayu wanduna ko fanti su sa su yi amfani da shi ba. Za mu yi amfani da wannan dama mu ba wa wannan gidauniya ₦200,000. Allah ya sa musu albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Union Foundation ce, ba wai ta ƙasa ba, ta Afirka da Asia gabaki ɗaya, wanda yake duk mutumin da yake da tausayi ko mutumin da yake mai imani ne, wala Kiristan wala Musulmi, zai zamanto mai tausayi akan 'ya'yayenmu da marayu da nakasassu da kuma waɗanda ba su da shi, waɗanda suke cikin poverty ko. To don haka aka ƙaddamar da wannan Hijra Aid Foundation, wanda yake duk within Nigeria da wani other countries da akwai ofis ɗinmu, da akwai kuma shugabanninmu, ita Hajiya Maryam.
A lokacin da yake jawabi, gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, wanda ɗaya daga cikin kwamishiniyarsa ta wakilce sa, ya bayyana goyon bayansa da irin namijin ƙoƙarin da wannan ƙungiyar take bayarwa, tare da yi ma ƙungiyar fatan alkhairi.
Through our demographic dividend roadmap and our youth policy review and establishment of Institute of Vocational Training and Skills Development in the three senatorial zones, we have worked to ensure that the energies of our young people are channeled into productive engagements and that policies affecting them are shaped with their input, not merely on their behalf. Once again, congratulations to the IYDEF PEF and Hijra Aid Foundation on this commissioning. I wish you fruitful deliberation and a long, impactful journey ahead. Welcome to Kaduna State once again, the center of learning. God bless you.
Mai martaba Ambassador Dr. Abdulrazak Tore ya gabatar da jawabinsa ne kamar haka.
Halal hakikan, saboda ƙarancin lokaci kuma mutane ga wakt lokaci sallah wa bisaniya, mutane sun fito nisa, Allah ya koma da kowa gida lafiya. A gurguje, makasudin hassasa ita wannan ƙungiya na matasa, yani shabab, kowane shab, kowane matashi, he deserves a birthright because the youths today are the cornerstone of the future. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar da kuka sani, duk sanda za mu tunasar mu gano cewa ababai biyu za mu dinga references da su, shine ne Alquran wa sunnatin nabi, Qur'ani da sunna. Nan muke son ja hankulan jama'a, kamar da Annabi ya magana a cikin hadisi, ingantaccen hadisi, ya ce: "La yu'minu ahadukum, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Inda magana na zai kare kenan. Dayan ku ba zai zama mai cikakken imani ba face ya so ma dan uwansa kamar abin da yake so ma kansa. Jama'a, me yake nufi da success? What it meant to be a successful man? Menene success? To pass an examination doesn't mean you are successful. To acquire knowledge doesn't mean you are successful. To become rich doesn't mean you are successful. To be popular doesn't mean you are successful. To become a politician doesn't mean you are successful.
To become a king doesn't mean you are successful. To marry the beautiful woman doesn't mean you are successful. To acquire kids doesn't mean you are successful. And who is a successful man? That is my question. A successful man is someone who loves his neighbor for what he loves for himself. Shi ne successful man. Mutum da ke so dan wansa kamar abin da yake so ma kansa. Shi ne successful man. Shi yasa daga yau wannan shi ne sakona. Idan ka ga Allah jalla wa ala yana taimakon bawansa, yana ɗaukaka shi, yana haskaka shi, yana bunkasa shi, ba komai ba ne bal yana taimaka ma 'yan uwayen shi ne. Shi yasa Allah ya magana cikin Suratul Asr. Allah ya ce, wal asr, bayan da Allah ya rantsuwa da lokaci asar, mai Allah ya ce? Innal insana lafi khusr. Kowane mutum yana mai, kowane mutum ya bata. Sai Allah ya ce, illal lazina amanu, face wayanda suka yi imani ga Allah, wa tawasau wa amilu salihat, suka kuma aikata aikin kirki. Bi ma'ana, Allah na so mutanen da suke aikata aikin kirki. Bayan kai imani ga Allah, mai saura? Sai ka aikata aiki na gari. Wannan ne Annabi kuma ke nufi cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsi. Kun gan wannan aya da wannan hadisi suna tafiya tare. Ba za ka zama mai cikakken imani ba, ba sai mun ganka da gemu ba, ba sai mun ganka da babban kaya ba, innama sai ka so dan uwanka kamar yadda kake son kanka. Wannan kuma ba bayyananne ba ne, wannan kuma tsakaninka da Allah ne, baina wa baina Allah. Shi yasa saboda babu lokaci, hadha falyatanafasul mutanafisun, wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Taron dai ya samu wakilcin Mai Martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, da Sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi. Wasu daga cikin mahalarta taron sun gudanar da jawabai daban-daban tare da yin fatan nasara ga ita wannan ƙungiyar.
Mai Martaba Sarkin Zazzau ne bisa kan wannan initiative da aka haɗa na taimakon marayu da kuma marasa ƙarfi da kuma yaran wanda ba su da aikin yi. Abin da muke so mu gaya muku shine wannan abun kar ku gaza. Wanda suka shirya, su matasan da suka shirya wannan abun, kar ku samu karayan ƙwarin gwiwa da kuke da shi, ku ƙara ƙarfi a bisa kan wannan abu ne mai kyau. An fara da shi da kyau, kuma kun fara da iyayen ƙasa. Iyayen ƙasan nan kun samu turn out, sun samu sun zo da yawa daga cikin su nan gurin. Saboda haka kaɗan daga cikin abin da za ku ci gaba da ko ƙoƙarin da za mu yi da addu'a da za mu ku shine ku daure ku ci gaba da yin wannan abin da kuke yi, za a cimma gaci da ikon Allah. Arewa mu ne aka bar mu a zube, an bar mu a zube. Yanzu yau nan da maganan buga kuge aka yi na siyasa, Allah kaɗai ka san ya san yawan mutanen da za su zo gurin nan. To amma mu tunanin abin da shi Malam Anas, attajirinmu kuma Malam Anas ya faɗi gaba da abin da Malam ya faɗi gaba da mafarki da wani bawan Allah ya yi na taimakon maraya da aka yi da kuma yadda aka je aka yi. Duk wanda ya taimaki maraya, kamar yadda Manzon Allah ya faɗi, kankan kan yake da shi a aljanna. To saboda haka wannan taro ne mai kyau, kuma kar su zaci sun fara shi a nan gurin sun bar shi ne kawai. A'a, inda zai yiwu ma su kai ziyara ga manya-manyan mutanen nan. Wasu ba za su samu damar zuwa nan ba, amma ka kafa lokaci ku kai musu ziyara, ni ina ganin za a samu abin da ake so. Ba kuma gudunmuwan da ake neman a tara ko a karɓa ba, masu amanan da za su riƙe su aiwatar da abin. Saboda kamar yadda muka faɗi, gaya ma mai zuciya buki ne, ba mai dukiya ba. Saboda idan mai zuciya yana gurin nan, Allah kaɗai san abin da zai ba da. Mai zuciya kullum ma yake kullum taimakon shi. Wancan bawan Allah da Malam Anas ya maganan shi, albashin shi rabawa biyu, yana ba waɗansu rabi. Albashin ya taka kara karya ne?
Amma sun zama contented, hankalinsu ya kwanta, suna godiya ga Allah da abin da
Ambasada Maryam Abubakar Sardauna, shugaban wannan ƙungiya, ta bayyana farin cikinta gami da bayyana manufofin wannan ƙungiyar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ambassador Maryam Abubakar Sardauna, Global Youth Development Forum, International Youth Development Forum, kuma tare da Hijira Aid Foundation. Dalilin shirya wannan taro mai albarka dalili ne da ya sa muke son cewa muna son duniya ta san cewa mun fito kuma za mu yi aiki. Kuma mun fito za mu yaƙi wanda ya kamata mu yaƙa. Kuma mun fito ne domin mu taimaki al'umma, domin ana cikin wani yanayi. So idan har ba mu gabatar da wannan ƙungiya ba, ta yaya za a san ayyukanta? So yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na ce kafin mu fara aiki, to sai mun fara gabatar da ita ga duniya, sannan mu fara aiki. Domin ayyukanta suna da yawa, sai dai in faɗi kaɗan daga cikinsu. Wannan ƙungiya tana so ta taimaki matasa. Tana so ta jawo yaranmu da suka fara shaye-shaye domin su dawo kan hanya. Abin baƙin ciki ma har da iyaye mata wanda depression ya musu yawa, ya sa su su ma suka kasance daga cikin shaye-shayen. Uwa ta koma mashayiya, yaushe tarbiyya za ta samu? Babu. Ga kuma marayu muna da su. Akwai waɗanda ba uwar ba uban, suna nan zube. 'Yan gudun hijira ba iyaye. So idan har ba mu miƙe muka taimake su ba, ya muke so su yi da rayuwarsu?
Fatan wannan ƙungiya za ta kawo sauyi mai ma'ana a cikin al'ummar ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan, Fauziya Salisu Safana, Tawada HTV.